Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 16. Ta juya ta kalli Rahama da ke kallonta, sannan Mami da ke magana tana haɗa sarƙoƙin nan, da Fatima da ta shigo a lokacin tana nuna Mami a tamfar da ta ɗauko, sai ta dawo da idanunta kan wayar. A wannan lokacin ta yarda cewa ba zancen karatu ba, ba zancen wajen zama ba, ko zancen Anti Maryama mahaifiyarsa bai isa ya canza ƙaddararta da Al'amin ba. Sai dai wani abun kuma daban, wani abu da zai shallake tunaninta. Ranar 1 ga farkon wata. Harabar gidan Mami na ɗauke da mutane tsilli-tsilli, yayin da wajen yake yaɓa da wani tsantsararren decoration mai ɗaukar hankali. Mazaunin kujeru kaɗai da zagayen teburinsa abin kallo ne, don tun kafin wajen ya fara cika da mutane, akwai robobin lemo da na ruwa da kuma kayan marmari fal wanda suka fi ƙarfin duk mutanen da za su zauna a kowane tebur. Idan ka kalli mazaunin amarya kuwa, ba za ka taɓa son ka ɗauke idonka daga wurin ba. Dan adon al'adar gargajiya da ke jikinsa abin sha'awa da zai sa ka shagala wajen kallonsa. Ga tsofaffi ma har hakan ya tuna musu da lokacin ƙuruciyarsa a doron duniya. Daga saman rumfar kuma wani rubutu ne mai ƙyalli da ke haska harafan barka da zuwa kamo da walima Fadila Ahmad Malik. A harabar wajen ba mutane sosai sai tsilli-tsilli. Amma cikin gidan danƙan yake da tarin jama'a da ke ta fafutukar shiryawa. Wasu kuma na ƙarasa fakejin ɗin kayan souvenir ɗin da za a raba. Ga 'yan aiki burjik, hada na gidan Hajiya Amarya da Anta Hadiza ta tattaro. Sai faman aikin wanke-wanke suke da ɗora abinci bayan wanda aka yi odirin da za a raba a wajen. Mami kan ba a maganin inda take, don minti ɗaya ne ka ganta, minti ɗaya kuma duk sai a neme ta a gidan a rasa. Usman na ta bin Fatima yana roƙonta wai sun gayyato abokansu da taimaka idan abinci ya zo a kai musu can boys quarters ɗin Faruk. Su Zahara kuwa ɗakin su guda cike yake da ƙawayensu da suka fara zuwa. In ban da kwalliya, hira da kuma waya da samari da aka haɗa ajanda da su ba abin da ke wanzuwa a ɗakin. Fadila ba ta da dangi, amma a wannan ranar ba mai gane hakan. Don kowa daga ɓangarensa ya yo gayya daidai gwargwado ta mutanensa. Sai dai duk wannan budurin da ake yi a cikin gidan, ita amarya na can ban ɗakin da ke cikin ɗakin daɗi, inda shi kaɗai ne ba mutane, ta kulle kanta, ta rufe bezin na zama sannan ta hau ta dunƙule jikinta a kai. Idanta a tsaye suke kyam akan wayarta, tana kallon zunzurutun adadin kuɗin da suka shigo cikin akaunt ɗinta na banki daga akaunt ɗin Mami. Fadila, kuɗin kayan ɗakin ki ne wannan. In kin je duk abin da ya miki ki siya ki amfani da shi, tunda kin ga ba za a ɗebi kaya tun daga nan har can ba. Can yana nufin ƙasar Amerika, inda dai ta baro take murna ta dawo tushenta, inda rayuwarta za ta gyaru ta inganta, wataƙila ma har ta samu waraka daga ciwonta. Ashe wannan burin zancen iska ne kawai. Tarihi ne zai sake maimaita kansa kamar yadda ya faru ga Mami. Da aure ya ɗauke ta cak, ya tsame ta daga cikin 'yan uwa zuwa wata nahiya ta duniya. A baya gani take Mami ta yi matuƙar ƙoƙari da ta iya zaman can ɗin. Sai yanzu ta gane ashe ba ƙoƙari ta yi ba, abu ne da ba yadda za ka yi da shi. Ba za ka iya sa ƙafa ka ture ba, ko ka sa hannu ka tsige shi. Manne yake cikin ƙaddarar ka da ba mai iya canza hakan sai Ubangiji. Allah ya sani ta riga ta gama fahimta a yanzu auren ne kwata-kwata ba ta so, shi yasa take jin kamar za ta mutu. Amma kuma tana son Al'amin. Irin son da take ganin tsananin kirkinsa da kuma tsananin kyawunsa. Bayan haka ba ta jin komai a ranta game da shi. Amma ta yarda cewa iya waɗannan abubuwan kaɗai za su sa ta ji daɗin zama da shi. Sai dai inda ta baro za ta koma fa. Wajen da a yanzu ba ta da kowa sai nasa dangin, wanda yake kunshe da mahaifiyarsa da har yanzu bata san matsayinta a wajenta ba. Ya dai ce mata yau za su taho, amma bata san su ɗin da wa da wa ya ƙunsa ba. Abin da ta farkewa kawai shine za su taho su tafi da ita. Can inda sabon dangin da ta samu a yanzu ma za ta yi musu nisa. Ta sa bayan hannu ta share ƙwalla mai ɗumin da ta tara a idanunta. Ita haka Ubangiji ya ƙaddaro mata rayuwarta. Daga nan sai can, daga wuya sai daɗi, daga daɗi kuma a koma wuyar. Fatanta ɗaya yanzu shine ta samu farin ciki da Al'amin, farin cikin da zai ɗebe mata wasu abubuwan. Ƙofar ban ɗakin ta shiga bugawa da ƙarfi, sannan murya Anta Hadiza maman Rahama ta biyo baya. Fadila, buɗe ƙofar mana, me kike yi ne? Ga mutane har sun fara zuwa biki shirya ba? Sai ta kashe wayar a hankali, sannan ta ɗora ta a saman sink. Ba ta da yadda za ta yi fa, ba ta da zaɓi, babu ma mai ba ta zaɓin. Komai tafiya kawai yake kamar yadda Ubangiji ya tsara, ita nata kallo ne kawai. A hankali ta buɗe ƙofar. Ga mai kwalliya nan tun ɗazu muke neman. Sai magana ta katse ganin hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Haba ‘yan matan Mami, kuka tun safe har yanzu? Girma ne fa ya hau kanki, me abin masa kuka?
Sai ta jawo ta ta rungume ta a faffaɗan jikinta. Kamar dama hakan Fadila ke jira, sai ta dunkule kanta a cikin kafaɗinta, ta shiga rera shi a hankali, irin mai zurfin nan da ke tasowa tun daga ƙasan zuciya. Haka kowa ke ji, Fadila, ba ke kaɗai ce ba. Kowace mace irin wannan zafin rabuwar sai ya hau kanta, amma komai yana wucewa ne a ɗan ƙanƙanin lokaci. Da kanki wata rana idan kin zo ma za ki tashi ki tafi gidanki. Maganganu masu taushi da kwantar da hankali Anta Hadiza ta yi ta raɗa mata a kunne, har da ƙyar ta samu ta shawo kanta. Ta tsaye da kukan nata da ƙyar, sauran ya koma ƙasan zuciyarta ya shiga jiran wani lokacin. Sannan ta saka ta ta koma ban ɗakin ta wanke fuskarta, kafin ta zauna gaban mai kwalliya da ke jiranta da ƙaton akwatinta. Baya da ta iya, haka ta ɗan mata murmushi, sannan ta fuskance ta. Sai daga baya kuma ta yi tunanin me ma amfanin murmushin bayan ta ganta ta gama kuka yanzu. Bari in je in turo miki Fatima da kayan da zaki saka. Anta Hadiza ta faɗa, sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Da kyar ta samu Fatima a cikin taron jama'ar gidan, ta bata makullin wardrobe ɗin mami, da cewar ta je ta ɗauko kayan Fadila ta kai mata. Daga nan ta nufi masaukin ƙawayenta da suka fara taruwa a lokacin. Ta tarar wata Nafisa daga cikin ƙawayen nata tana ba da labarin sabuwar 'yar aikin da ta yi, wadda ba ta gajiya kamar inji. Ke ni fa yanzu tiles ɗin barandar wajen gidana ma sai ki kalli fuskar ki kamar madubi saboda tsabar yawan mopping. Wata Jamila ta ce, "Don Allah daga ina take? Ni ma a samo min 'yar garinsu." Wai daga Ikara take, sunanta Sadiya, kuma bazawara ce wallahi, ba yarinya ba. Ina ne Ikara? Anta Hadiza ta tambaya tana zama cikinsu. Can wajen hanyar Zaria dai na ji ta ce. A lokacin ne kuma Sadiya ta ƙara so riƙe da ɗan matar. Ta gaishe su ɗaya bayan ɗaya. Sannan ta karɓi jakar kayansa ta shiga canza masa rigar da ya ɓata. Ba su ci gaba da hirarta ba sai suka canza wata. Amma kasancewar Sadiya ta ji su tun farko, sai ta yi kwafa a hankali. Sannan ta maimaita abin da ta ƙudurta a ranta tun farkon zuwanta gidan. Kaina nake gyara waje, baiwa Allah. Zamanki a gidan nan ya kusa ƙarewa. Fatima ta ƙaraso a daidai lokacin nan ɗauke da manyan ledoji na kayan Fadila. Ta miƙa Anta Hadiza mukullin, sannan ta ce, "Anti, babu mai taya ni dan Allah? Wallahi kayan nan da nauyi." Jarab Nafisa ta kalli 'yar aikin ta Sadiya. Bar saka masa kayan nan, miƙo min shi. Ta ya ta kuje ku kai kayan nan sai ki dawo. Sadiya ta miƙe da sauri. Ta miƙa mata yaron da jakar. Sannan ta kinkimi duka ledojin hannun Fatima. Ta bi bayanta da su zuwa ɗakin da ake shirya amarya Fadila. Ranar 1 ga farkon wata, a Sokoro, Abuja. Ta juya miyar da ke zaɓalɓala kan gas ɗin gabanta a hankali, yayin da gwalantan ɗinta Muhammad da ke zaune akan island ɗin kicin ɗin ya cika wajen. Ɗaure yake cikin kujerarsa ta yara, amma yana ta miƙa hannu yana ƙoƙarin taɓo plate ɗin yayarsa Afra, wadda ke zaune a gefensa tana nannaɗe indomin da take ci a cikin fork maimakon ta ci. "Momi, Muhammad zai zubar." Yarinyar ta faɗa cikin shagwaɓa tana ture ya layalan kitson kalbarta daga fuska. Sai dai mahaifiyar tasu bata ko jiyo ta kalle su ba, balle ta nuna alamun ta ji me ta ce. Ci gaba da juya miyar kawai take a hankali. Idanunta na tsaye kyam akan taswirar siffarta da ke nuna a jikin murfin gas ɗin. Wataƙila ruhinta ya yi nisa ne ya bar doron duniya a lokacin. Dan tunani take mai zurfi, irin tunanin da tsawon shekaru bata taɓa irinsa ba, bai ma taɓa zuwa kanta ba, dan a ƙwaƙwalwarta kaf babu muhallin irinsa. Don bayan lokacin da idanunta suka gano mata ƙanwarta Binta a wajen bikin nan, bata sake tunawa da ita ba sai a yanzu. A yanzu da take jin ba iya tunanin ƙanwarta ta ba ma, abubuwa ne da yawa ke taruwa suna kwancewa a cikin kanta. Kamar a da an kulle su ne can wani wuri guda, sai yanzu suka sami ‘yancinsu na fitowa. A hankali ta ji hannu ya zuro gefen ƙugunta ya kashe wutar gas ɗin da ke shirin ƙone miyar. Sannan ya zuro kansa cikin wuyanta yana raɗa mata a kunnenta. Tunanin me kike yi? Mero ta rufe idanunta a hankali, sannan ta kwance hannayensa da ya naɗe jikinta ta jiyo ta kalle shi. Ta kalli fuskarsa da tun kwanaki 2 ta canza mata zuwa wani iri. Duk da cewa kamanninsa ba su canza ba, shi ne dai mijinta. Wannan Sadiq ɗin da take so fiye da komai a rayuwarta, wanda har ta baro gida saboda shi. Ɗan kyakkyawan bafulatanin nan da tun ganin farko da ta yi masa a bakin rijiyar da suke zuwa ɗebo ruwa, ta ji zuciyarta ta faɗa duniyarsa. To me yasa yanzu take ganin sa wani iri? Me ya same ki? Ya tambaya hankalinsa kwance yana mai da dogon gashinta da ya fito cikin hular kanta. Ta san yana yin haka ne saboda miyar bayanta da ke buɗe. Yana son gashi, amma baya son sa a harka abinci. Ta zame hannayenta daga cikin nasa da ya riƙe, sannan ta kalle shi sosai. Bifta, akwai magana da nake son na faɗa maka, wadda ni kaina ban tabbatar da ita ba. Wataƙila ba a idanunta kaɗai ba, har a wajen wasu ma fuskarsa za ta nuna cewar hankalinsa a kwance yake. Amma daga shi sai Ubangijin sai san irin ruɗanin da kuma tashin hankalin da yake ciki.
Tun dawowarsa daga ƙauyen Tafa. Ya san cewa a baya ya shigo da Maryam cikin rayuwarsa ne saboda burinsa da yake son cimma. Amma tun kafin ma ya kammala samun burin nasa, kyautatawarta a gare shi ta sa ya kamu da santa. Bayan samun burin nasa kuma sai ya yarda cewa rayuwarsa ba za ta taɓa tafiya daidai ba idan har babu ita. Ta riga ta zama kamar wani ɓangare ne na jikinsa da ba zai iya yankewa ya yar ba. Saboda haka sai ya ajiye komai shi ma, ya biye wannan hasashen da shi da ita suka ɗora iyayensa, cewa ba ta da dangi. Sai iya wata mata kaɗai da ya kai ta wajenta bayan sun gudo daga garinsu, inda ya sa iyayensa suka nema masa aurenta a gurinta. Hankalinsa a kwance yake da hakan tsawon shekaru, amma daga lokacin da ta zo haihuwar ɗansu na biyu, ta sha wata irin wahala kamar za ta mutu. Daga wannan lokacin nadama abin da ya mata ta fara kama shi. Don kusan kwanan ta biyu cikin matsanancin naƙuda kafin ta iya haihuwa, saboda likitoci sun ce gara ta haihu da kanta. A sannan ne kuma da ya duba ya ga wata yayar mahaifiyarsa ce kaɗai tare da ita a asibitin, sai tausayinta ya kama shi. Ya ayyano da mutuwa za ta yi kenan haka za ta tafi babu kowa nata a kusa, saboda ya sa an hana ta tuna duk wani danginta a duniya. Nadamar abin da ya ta fara kama shi har zuwa ranar da suka tsaya a wajen bikin nan, ya ga alamun ƙwalla a idanunta. Tunanin shi ya bashi cewa wataƙila ta ga wani nata da ta sani a baya ne, kuma ta kasa gaya masa, saboda ya riga da ya sa an kulle kwakwalwarta daga son tuna ‘yan uwanta. Amma a yanzu ya shirya komai, ya shirya masa da dukkanin dauriya da kuma ƙarfin hali. Zai amsa tambayoyinta, ya kuma karɓi laifinsa hannu biyu. Abu ɗaya da har yanzu bai shirya masa ba shine rabuwarsa da ita. Daɗin Afra, ranar da muka tsaya a wajen bikin nan, bayan mun dawo daga park. Momi, Muhammad ya zubar. Murya Afra ta katse ta sanda ƙarar plate ɗin abincinta ya tarwatse a ƙasa. Shi kenan. Sadiq ya ayyana a ransa sanda ta janye idanunta daga nasa, ta tafi wajen yaran. Daga yanzu komai zai fara. Zai fara girbar ƙaddara abin da ya shuka. Yana kallon ta kwashe abincin ta zuba a shara, sannan ta buɗe ƙasan firij inda ba sanyi sosai, ta ɗauko madarar kwali, ta zuba Afra a kofi, sannan ta zuba Muhammad a fidarsa mai straw. Ta ba wa kowannensu, sannan ta sake dawa ta ɗora idanunta a kan nasa. Bibti, ka tuna rana? Har na juya ka tambaye ni me nake kallo? Bata bari ya amsa ba ta ci gaba. Wata na gani kamar ƙanwata Bintu ta can Ikara, kuma tun daga lokacin sai na kasa mantawa da ita. Kullum sai na tuna fuskarta, don na tabbata ita na gani ɗin. Tarƙa shi, gaba ɗaya abin ya zo kenan. Wato ƙanwata ma ta gani ba wani na nesa ba. Ƙanwata da ya san ita kaɗai ce take da ita a duniya. To amma ta ya hakan ta kasance? Aikatau ne ya kawo ta Abuja ko me? Dan zai iya tuna yarinyar ƙarama ce sosai a wancan lokacin da yake zuwa Ikara don samun Maryam kawai. Ka tuna ta? Muryarta ta katse tunaninsa. Sai ya kamo duka hannayenta biyu ya matso da ita gabansa sosai. Ta ya zan manta ‘yar uwarki, Sweet Tom? Na gane Bintu sosai. Ta shiga motsa ‘yan yatsun nata cikin nasa a hankali. Ban san ina zan same ta ba yanzu, amma da gaske ina son ganin ta, Daddy. Jikina yana bani cewa bayan duk waɗannan shekarun, ‘yan uwana za su manta da komai. Da gaske ne ya je Tafa. Da gaske ne ya tone kabarin nan. Kuma da gaske ne ya ƙone layar mutum mutumin nan da za ta zama silar arzikinsa. In ba haka ba, tsawon shekarun nan, yaushe Maryam ta taɓa zancen ‘yan uwanta? Yaushe ma ta iya tuna su balle har ta yi tunanin komawar ta wajensu? Sai dai godiyarsa ɗaya a lokacin shine, ba ta yi tunanin ya aka yi ta manta su a baya ba, ya aka yi shi ma bai taɓa mata zancen su ba, sannan ya aka yi ma har ta iya guduwa daga gare su. Don waɗannan tambayoyin su za su canza akalar rayuwarsa. Yanzu kin shirya kina son komawa wajensu kenan? Ya yi tambayan ne da ma'ana biyu. Farko, in har da gaske ta shirya tunkarar ƙalubalen da daga ita har shi za su fuskanta. Sannan na biyu, don ya mai da abin kamar ita ce a baya bata neme su ba. Ta ɗaga kanta a hankali. Na shirya, Daddy. Ina ganin lokaci yayi da zan neme su, ko don su Afra. Ya gyaɗa kansa a hankali shi ma, sannan ya faɗi abin da ya shirya masa tun farkon bayaninta. Ki je ki shirya, yanzu mu fara neman Bintinki, Maryam. Idanu ta zaro a lokaci guda. Yanzu? Yau? Ko za mu bari sai gobe? Ta yi saurin sakin hannunsa sannan ta shiga girgiza kai. Da gaske kake? Da gaske nake, ki je ki shirya. To amma ina za mu ganta? Ranar ma, shh. Ya matso lokaci ɗaya yana ɗora hannunsa a kan leɓenta. Kar ki ce komai, ki je ki shirya mu fara gwadawa. Mamaki ya kusa haɗiye ta inda take tsaye. Anya daidai komai yake faruwa kuwa? Ta ya zai yarda da ita a lokaci ɗaya haka? Ta buɗe baki kamar za ta sake yin magana, sai kuma ta fasa. Ta ɗauki Muhammad da sauri ta hanyar ɗaki da niyyar shiryawa tun kafin ya canza shawara.
Ya bi bayanta da kallo tare da godewa Allah da ta fasa magana da ta yi niyya. Dan ya san idan har godiya za ta masa, daga baya za ta zo ta yi dana sanin hakan fiye da tunaninta. Alhaji, ka ce ranar 6 ga wata ko? Habibu mai kula da harkar biki ya faɗa yana fitowa daga wani ɗaki mai cike da takardu a cikin ofis ɗinsa. Ƙwarai, ranar 6 ga wata ne. Sadiq ya amsa daga kan kujerar tsallaken teburin da yake zaune. To ai ba a ma tafi da nisa ba. Shi yasa da na yi tunanin sai mun duba sannan ka dawo. Amma wata 2 ai record ɗin yana kusa. Ya ƙarasa ya zauna akan kujerar, sannan ya ɗora yatsansa ɗaya kan wani layi a littafin. Gashi nan, bikin wata Asiya aka yi daga yamma har zuwa magariba. Washe gari fa? Ya tambaya kai tsaye. Bikin wata Amina Salihu Mu'azzam. Ƙwarai, ita ce 'yar shugabansa a ofis da aka gayyace shi, suka zo bayan fitar da suka yi a rana aka ce ba ranar bikin ba ne. Ranar bikin Asiyan fa, an samu waɗanda suke zuwa neman bikin Amina? Habibu ya yi ɗan murmushi sannan ya ce, yallaɓai, ai ni harkata ta masu zuwa neman hayar waje ne da kuma biyan kuɗi. Wannan sai dai a kira securities ɗin wajen, su za su san wannan. A'a, bar shi kawai. Yanzu za ka iya bani adres ɗin waɗanda suka nemi hayar wajen? Na bikin Amina? Habibu ya tambaya. A'a, na ita Asiya ɗin. Eh to, yallaɓai, ai ka san irin wannan abu ne da ɗan matsala. Ka zo ka ba da bayanin mutum kuma wani abu ya faru a ce, kaga, Sadiq ya tsaida shi. Babu wani abu da zai faru. Bayani kawai nake nema daga wajensu, ba wani abu ba. Ko ka gana maka kama da wanda zai aikata wani abu mara kyau ne? Fatan Sadiq a lokacin Habibu ya amsa masa da eh. Dan da gaske ne, shi mai aikata abu mara kyau ɗin ne. Babbancin kawai, a baɗini ba a zahiri ba. Shi kenan to, Allah ya kare. Bari na samo takarda na rubuta maka adres ɗin matar da ta karɓi hayar wajen. Sanda Sadiq ya tashi fita daga ofis ɗin, ya ajiye masa rafa na takardun 'yan 200 sababbi. Bifti, adres ɗin waye wannan? Mairo ta tambaya sanda ya fita ya same ta a tsaye jikin motar da ya barta a ciki. Da alama kasa zaman ciki tai saboda ɗokin dawowarsa. Mutanen da suka karɓi hayar wajen. Sai ta ɗago ta kalle shi da wani sabon mamaki a fuskarta. Me adres ɗin zai mana? Bai amsa ba Muhammad ya fara kuka daga cikin motar, saboda haka ta buɗe ta ɗauko shi. A take shi ma ya matso ya karɓe shi yana jijjiga shi. Ina jin ƙwarewa yi, shi yasa bana son tsotson hannun nan nasa. Ta faɗa tana shafa bayansa sanda yake jijjiga shi. Daga can gefen su kuwa wata budurwa ce zaune a cikin mota tana jiran yayanta ta hango su. A lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta murmushe da sha'awarsu. Ta ji dama a ce ita ce mai da wannan kyakkyawan mijin da kuma waɗannan kyawawan yaran. Dan tana iya hango Afra da ke dukan glass ɗin windon motar alamun ita ma tana son fitowa. Gani take Mera ta gama samun sa'ar duniya. Bata san cewa ita take cikin sa'a ba da take cikin danginta, da mahaifiyarta bata mutu da baƙin cikinta ba, da bata kasance matar mutumin da ke rayuwa cikin haramun ba, da kuma bata haɗa zuri'a da wanda yake cutar da ita tsawon lokaci ba. Ɗan adam baya taɓa kallon wani ya ce ya yi sa'a, kowane mutum da irin damuwarsa a duniya. Ƙamshi ƙamshi yana tashi, ‘yan mata za mu je kamun amarya. Waƙar da ke tashi kenan a wajen, yayin da mutane suka dabaibaye rumfar zaman amarya wadda ake gudanar da kamun amarya Fadila. Sadiya da ke gefe ta ja tsaki a ƙasa ranta. Ita tun ɗazu ta so ganin amarya, amma wadda ta ɗaukar kayan nan ta hana ta, don suna zuwa ƙofar ɗakin ta jiyo ta karɓi kayan, sannan ta sallame ta. Yanzu kuma an shigo da ita fuska a rufe, wai sai an yi kamun tukunna za a yayi. Wannan fa duk shirme ne, ba haka ake ainihin kamu ba. A garinmu ranar kamun amarya ko kwalli ba ta saka balle ta yi kwalliya. Wata a gefen Sadiya ta faɗa inda suke zaune. Daga can gefen fili ne inda kusan tawagar 'yan aiki ne da kuma wasu 'yan uwan masu gidan na ƙauye da ba su waye sosai ba. Aikin san abin al'ada al'ada ne. Mu a namu ɓangaren ruwan turare ake wanke amarya da shi. Cewar wata kuma a gefe. Wata daga can Hausa ta cakuɗe da yare ta ce, mu namu duk wanda ya zo kuɗi zai je ya danƙa a hannun amarya kafin ma ya nemi wurin zama. Suka ƙyalƙyale da dariya, wata ta ce ashe duk amarya kuɗi take yi da bikinta, ko kaɗan ake bata kuwa ai ta tara. Haka suka yi ta yi, Sadiya na jinsu bata ce ko ufan ba, dan ita tunaninta na can wajen ɓangaren abinci da kuma son ganin amarya. Tana son ta tashi amma ta san da Hajiyarta ta ganta za ta danƙa mata wannan fitinannen ɗan nata. A cikin ranta ko ta ƙudurce cewa duk ran da ta kori mahaifiyarsa daga gidan, shi zai fi kowa shan azabarta kamar yadda ta bauta masa fiye da kowa. Yauwa, kin ga zo ki taya ni dan Allah. Muryar wannan yarinyar da ta taya ta ɗaukan kaya ɗazu ta fito daga gefe. Fatima take kowa? Da saurinta kuwa ta miƙe ta yi wajenta.
Don dama neman hanyar tashi daga wajen take. Buhu ne na jikunkuna masu ɗauke da kayan amfanin kicin da ma na gida kala-kala a ciki. Lallai kuɗi na inda suke. Ta ayyana hakan a ranta sanda ta hango rayuwarta ta Ikara shekara da shekaru, musamman ma a gidan mijinta na biyu da ta sha matuƙar wahala. Amma ba komai, ita za ta yi abin da ya fi haka ma, ranar da ta tashi aurar da ita da za su haifa da alhajin hajiyarta da take shirin aura. Can gefen rumfa amaryar yarinya ta sa ta ajiye buhun. Ashe da sauran wasu ma, dan sai da suka koma suka yi wajen kai uku, banda wasu ma da suka taya ta ɗebowar. Mutane sun ragu sosai a rumfar. Saboda haka sanda ta ajiye na ƙarshe ta jiyo ne, idanunta ya hango mata abin da take nema tun farkon zuwanta wajen. Cikin rumfar amaryar da mutane suka ragu a yanzu, sannan amaryar da ke zaune fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Yadda tsawa ke faɗuwa kan wani abu, walau tsirrai ko dutse, ta tarwatsa shi ya tashi daga kamanninsa. Haka Sadiya ta ji a lokacin da kamannin fuskarta suka juya take, cikin tsananin mamaki da ruɗewar sanda fuskar amarya nan ta haska a cikin idanunta. Ba wai don tsananin kyan da ta yi ba, ko don darajar fararen kayan jikinta da ta san sun fi kadarar da ta mallaka gaba ɗaya a Ikara. A'a, sai dan tsab idanunta sun gane mata kamannin ɗiyar ɗan uwanta marigayi. Ɗiyar da ta kashe mahaifiyarta har lahira kuma ta gudu. Bintin su dai a matsayin amarya, Bintin Ikara. Taɓeja. Masu saurare, akwai ƙura fa. Wa ya hango min rigimar da nake hangowa? Maɗi da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.